Mutanen nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan bagire mai albarka. Kamar yadda wato ainihin za a gani a daidai wannan lokaci, da wannan hantsi, a daidai wannan lokaci da rana haka, wasu tambayoyi nake son yi kamar yadda gashi na rubuta yanzu a ainihin shafinmu yanzu haka. Abin da na rubuta ko shine tambayoyi guda 10 zuwa ga Malam Murtala Asada da duk wanda yake iya kare shi a kansu. Bayan maganganu da na yi wanda suka tada hazo ƙwarai, suka ainihin jawo surutai da kiraye-kiraye, to na ɗan yi shiru haka ba don komai ba sai don cika wasu alƙawura da nema wasu bayin Allah. To bayan na fahimci akwai wasu yara da ya riƙa turowa suna kirana, da kuma wasu da sun riƙa yin wasu rudud. To amma abin da ya burge ni kuma ya bani sha'awa, dukkan waɗanda suka yi raddi da sunan sun zo su kare abin da na, su yi min raddin abin da na faɗa, su kuma kare shi Murtala Bello Asada, dukkaninsu sai ya zamana babu wanda ya iya ɗaukar magana ta guda ɗaya ya sharhinta ko ya ƙaryata ni ya kawo dalili wanda yake tabbatacce.
Magana ta guda ɗaya ya sharhinta ko ya ƙaryata ni wanda yake tabbatacce.
Wannan ya bani dama Na ga ya dace in sake yin wani saƙo kuma in maimaita wasu tambayoyi da na yi a wancan bidiyoyin nawa. Na yi wasu tambayoyi a bidiyo na na farko da bidiyo na na biyu. Abin da nake so, don girman Allah, mutum da Allah ko da zai yi zagi, na halatta mai ya yi zagin, amma abin da nake so, don Allah a amsa min ko da tambaya ɗaya. In ka amsa sai kai zagi ɗaya ko kai zagi 10 ma ko 100. Abin da nake so kenan. Maganar na ce masa ƙila ya tara jahilai a gabansa, Tana daga cikin maganar da ta yi wa mutane zafi, kuma mutane suka yi ta kira na a kai. Irinsa da yake da daraja da kima da mutunci, bai kamata in gaya mai wannan magana ba. To akan wannan gabar ma zan ba mutane amsa kafin in yi tambayoyi na. Laifi ne in yi magana akan Malam Murtala Asada saboda ya fi ni shekaru, saboda ina da ƙanƙantar shekaru, da haka laifi ne in yi magana akan shi. To amma shi kuma halal ne, daidai ne akan shi ma yi magana akan waɗanda ya ga dama. Wasu sun fi shi shekarun, wasu sun fi shi ilimin, sun gabace shi. Shi daidai ne shi ya yi magana akan wanda duk ya so ko ya ga dama, amma shi kar a yi magana akan shi. In daidai ne, ina aka samu wannan addinance? Malam Murtala Asada, ban san wanda a ƙasan nan, ban san wanda Malam Murtala Asada bai ci ma mutunci ba cikin malaman addini, wanda duka muna da evidence kuma muna da hujjoji, muna nan da muka ajiye su a ƙasa, kuma muna jiran lokaci yayi. Mun san irin maganganu da ya faɗa akan maluman sunna da yawa, maganganu zafafa da ya faɗa akan Malam Bello Yabo suna nan, maganganu da ya faɗa munana akan Professor Mansur Sokoto suna nan, maganganu da ya faɗa akan shugabannin ƙungiyar Izala suna nan, da kuma maganganun da hatta ya faɗa akan mai alfarma sarkin musulmi, wanda ko ba komai shi ma ya girme shi. Waɗannan maganganu duka suna nan, waɗanda ba ladabi babu tarbiyya a cikinsu, wanda makarantarsu ma makarantar Lukuwa sun mayar da taɓa mutuncin mai alfarma sarkin musulmi ba su ɗauke ta bakin komai ba, kamar wani rukuni daga cikin rukunan su suka mayar da wannan abu. Taɓa mai mutuncin mai alfarma sarkin musulmi sun mayar da shi kamar rukuni kawai na addininsu, su ci mutuncin shi, su aibata shi, su yi kira akan kar a mai da'a, kar a mai biyayya. Wannan tarbiyyar makarantar Lukuwa ce, kowa ya sani. To duk ba wannan nake so in yi magana ba. Tambayoyi ne na yi a wancan bidiyon da na yi, duk wanda suka min radi babu wanda ya amsa ko guda. Ni abin da nake so don Allah a bar a cire abin da ke ciki na taɓa mutuncinsa ko suka ko zagi ko nuna cewa shi jahili ne ko ya tara jahilai, wannan duk a cire shi a gefe. Mu dawo kan abin da na faɗa a bidiyon, mu dawo kan maganganun da na yi a cikin bidiyon. Abin da nake so mu yi kenan, mu dawo kan maganganun da na yi. Daga cikin maganganun da na yi, yanzu tambayoyi ne zan yi guda 10, tambayoyi ne zan yi guda 10 da nake son a yi haƙuri a amsa min su da haƙuri. A yi haƙuri a amsa min su da haƙuri. Tambayoyi ne zan yi guda 10. Abin da nake so don Allah, da duk waɗanda suke min martani da zagi cewa na ban kyauta ban yi kaza ba, yanzu babu zagi babu cin mutunci, don Allah ga waɗannan tambayoyin guda 10. Abu na farko da na faɗa, wannan na faɗe shi a wancan bidiyon akan Kamarawa. Na ce dama tuntuni da Malam Murtala Asada yake ta ƙaraji, yake ta kuri, yake ta kambama akan mimbari, yake ta alfahari, ya ce Murtala Asada ne, makarantar Lukuwa ce, yake ta taɓa mutuncin Matawalle, yake ta zarginsa da ta'addanci. Na faɗa na ce dama tuntuni ƙololuwar hujjar Malam Murtala shine ɓarawo Kamarawa, shine fa abin da na faɗa.
Na ce dama ƙololuwar hujjar Malam Murtala shine Kamarawa ɓarawo ɗan ta'adda, wanda ƙararrai amsa da bakinsa. Dama shine ƙololuwar hujjarsa. Yanzu anan gurin abin da nake buƙata fa, a zo a amsa, a ce ma a'a, ba shi bane hujjar Malam Murtala, ko a ce ma a'a, Kamarawa ba ɗan ta'adda bane. Shi kenan fa, babu zagi, ba cin mutunci, ba sai kun wahal da kanku ba, kun rage mun zunubi. Tambaya ne na ce dama ƙololuwar hujjar Malam Murtala Asada tuntuni da yake ta ƙaraji, yake ta fankama, yake alfahari, dama don girman Allah hujjar shi bata wuce Musa Kamarawa ba? Wannan fa ita ce tambayar da na yi ta ɗaya. Na ce dama hujjar shi bata wuce wannan ba. Yanzu sai a zo a ƙaryata mun, ko dai a ce mun ba hujjar shi bane, sai in ce to ai ya aka yi tun shekara da shekaru Musa Kamara shi yake ta kiran Musa Kamara, yake ta maimaitawa. Yanzu ya zo ya ɗora bidiyon sa a shafinsa. In Kamara yi magana sai ya zo ya ɗora bidiyon a shafinsa, sannan ya ɗaga takardun Kamarawa akan mimbari. Dama bai da wata hujja da ya dogara mafi girma kamar Musa Kamarawa. Shine fa abin da na faɗa. Don Allah kar ka yi zagi, kar ka ga rashin kyautawar Albayan, zo ka amsa min wannan tambayar. Sai na ce to idan kuwa tambaya ta biyu, idan kuwa Musa Kamarawa ne hujjarsa, to don Allah Malam Murtala ya zo ya gaya mana addinin Musulunci, shin Musa Kamarawa ana iya kafa shi a matsayin shaida? Yana cikin wanda za a yi ayat shari'ar Musulunci ta yadda da shi a matsayin shaida? Tambaya ta biyu kenan. Shin don Allah ana iya hujja da Musa Kamarawa a addinance? Ya cika sharuɗa na zama adili ko bai cika ba? A zo a gaya min a Ƙur'ani da Sunna da maganganun magabata da maganganun malaman fiqhun nan, musamman guda huɗu da muke da su na mazahibul arba'a. Don Allah a gaya min, tunda ba ji Asada ya faɗi wata hujja bayan Kamarawa ba, to don Allah Kamarawa a addinance shaida ne? Mutumin da aka kama shi da ta'addanci, mutumin da aka kama shi da sayo wato ainihin motoci wanda yake kawo maɓarayi, mutumin da aka kama yau abokin Turji ne ya faɗa ƙarara, kuma yau gashi yana magana shi mutumin kirki ne, wanda ke da wannan zulwa jahaini ɗin, shin don girman Allah ya halatta malami ya kafa hujja da shi a matsayin hujja ko bai halatta ba? Nan fa ba zagi nake so ka yi ba, don Allah a yi haƙuri duk masoyan Malam Murtala, zo ka amsa min ka ce eh, ga aya a Bakara ko a Ali Imran ko a Nisa'i, ko ga hadisi a Bukhari ko a Muslim cewa eh, irin wannan yanayi ana iya amsar hujjar wanda ake tuhuma da sata ko wanda ake tuhuma da wato ainihin ta'addanci, ana iya karɓar hujjarsa. Shikenan fa ka kayar da Albayan. Ni fa da kayi wannan ka kayar da ni. Tambaya ta ta biyu kenan. Tambaya ta ta uku da nake so don Allah a amsa cikin tambayoyi na guda 10: idan alaƙa da ɗan ta'adda ko wace irin alaƙa tana sa a tuhumi mutum da ta'addanci, shi Malam Murtala Asada wace irin alaƙa yake yi da su? Shikenan, in dai alaƙa na sa mutum ya zama ɗan ta'adda, shin shi yana alaƙa da su? Yana suna bashi information, suna bashi bayanan sirri ko ba sa bashi? Yanzu idan muka ɗau istilahinsa muka ce shi ma ɗan ta'adda ne tunda yana karɓar rahoto daga gurin 'yan ta'adda, mun yi daidai ko bai yi daidai ba? Kamar yadda yake zargin wasu idan sun shiga don sulhu ko sun shiga don musu wa'azi ko sun shiga don tattaunawa, to shin in dai ba waɗancan ba su da uri, shi wannan uzuri yake da shi a shar'ance da shi a har ya halatta ya zargi waɗancan da cewa suna alaƙa da 'yan ta'adda, shi kuma kar a zarge shi, shi ma yana alaƙa da su, yana waya da su, suna tura mai balma babban daga cikinsu wanda da nassi na jami'an tsaro ya tabbata ɗan ta'adda ne, Musa Kamarawa, to yana kana waya da shi, kana ɗora bidiyonsa, kuma kana alfahari, har kana ɗaga takardunsa a matsayin hujja. Ina son don Allah, wannan ita ce tambaya ta ta uku: in alaka da bandit na sa mutum ya zama ɗan ta'adda, Shi Murtala Asada me ya hana mai zama ɗan ta'adda? Domin shi ma ya faɗa da bakinsa suna kiran shi yana kiransu. Tambaya ta huɗu, tambaya ta huɗu da nake son, don Allah kar ka yi zagi, ka amsa min ne. Don Allah masu saurare, amsawa nake so a yi ba zagi ba. Wai me yasa kullum Malam Murtala Asada Matawalle, Matawalle, Matawalle ne matsalar shi? Me yasa? Wannan gaba ita ce na faɗa ce ina kare Matawalle. Me yasa kullum Malam Murtala wai Matawalle ne a gabansa? Shin Matawallen nan kafin ya zo gwamna akwai matsalan nan ko babu? In akwai ta, ita ma Matawallen ne yayi ita, su ya ɗaure musu gindi? Kafin Matawalle ya zama gwamna, shin akwai matsalar bandit ko babu? To tun kafin zuwan nashi ma shi ma Matawallen ne. Bayan Matawalle ya bar gwamna, akwai matsalar nan ita ma ko babu? Ita ma dai har yanzu Matawallen ne. Me yasa duka matsalar tsaro da ake fama da ita a Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Niger, me yasa wai Malam Murtala Asada bai kiran suna kowa ne wai sai Matawalle? Malam Murtala Asada yana so ya ce duka waɗannan guraren, duka waɗannan jihohin, Matawalle ke ɗauke da nauyin waɗannan 'yan ta'addan gabaki ɗaya? Da Allah Malam Murtala ya zo ya gaya mana me dalilinsa na kullum mutum ɗaya, mutum ɗaya yake kira, ko da yana kiran wasu nadiran ne, a hayanan ne. A me yasa Matawalle, Matawalle? To a nan gaban ne wasu munafukai suke cewa muna kare 'yan siyasa. To bari muku tambaya a daidai nan gurin. Don Allah ku kawo min nasin ƙarar da ya hana a kare ɗan siyasa akan abin da ake tuhumarsa, wanda ni na da yaƙini ƙarya ne, zargi ne, ba tabbas ba ne. Allah kawo min dalilin da ya hana. Nasoshi da Annabi ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ko kuma wato ainihin Allah madaukakin sarki ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dama akwai nasin da ya ce karmi wa 'yan siyasa adalci ne, mu goyi bayan ɗan uwanmu ko da akan kuskure yake. Ni nan in ba ku sani ba ku sani, ni a fahimta ta da abin da nake akai, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk maganganun da Malam Murtala Asada yake kuskure. Ni akan haka nake, wallahi tallahi kuskure ne. Wallahi ban yadda da su ba, ban yadda da su ba, ban yadda da su ba. Da haka a fahimta ta kuskure ne, kuskure ne. To shikenan, sai in zuga kuskure ya bayyana min, kuma saboda ina da alaka da shi ta addini sai in zo in goyi bayansa, in kuma ƙi goyon bayan wanda dan ba mu tare da shi. Bayan Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Bayan Allah ya ce yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna minallahi wa huwa ma'akum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Idan na ɓoye ma Allah a nan duniya, to a ranar alƙiyama kuma fa? Da haka ni abun da a guri na zargi ne da yake marasa tushe. Da haka in na fito na kare wanda yake zargi, ina yin abin da na san cewa Allah zai tsayar da ni a gabansa ya tuhume ni kuma in kawo dalili na ne, kuma ina yin abin da nake da yaƙini ni ma akan daidai nake. Wannan shine duk abubuwan da Matawalle ni abin da nake magana akai shine yayi su ne dalilin sulhu, ni kuma na yarda da sulhu. Shi kuma Malam Murtala bai yarda da sulhu ba. Ina da hujjojin da na dogara da su na yarda da sulhu, shi kuma yana da hujjojin da ya dogara da su na rashin yarda da sulhu. To ko tun da na yarda da maganar sulhu, to dole ko na yarda da duk tun da Matawalle waɗannan abubuwan da iyayensu ne sanadiyar sulhu. Ina ganin in na kare shi, ni ko ba Matawalle na kare ba, na kare abin da ni na yadda da shi ne nake a kansa. Shikenan, class. Tambaya ta huɗu kenan.
Me yasa kullum mutum ɗaya yake kira? Tambaya ta ta biyar. Tambaya ta ta biyar. Wai me yasa Malam Murtala baya magana akan Dauda? Me yasa? Me yasa irin zargin da Malam Murtala iwa tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal a baya, irin zargin da ya yi wa Matawallen Maradun a baya lokacin suna gwamna, wai don girman Allah me yasa Malam Murtala baya magana akan Dauda Lawal Dare? Kafin ka yi zagi mai zagi, don Allah ka sa ya amsa wannan tambayar, ko ka amsa mana, ka amsa mai a madadinsa. Me yasa kuma me dalili? Ko kana so ka ce a lokacin su ne akwai matsalar, yanzu babu ita? Ko kana so ka ce a lokacin su ne ake kisa da ɗaukar mutane, yanzu ba a yi? Me yasa yi magana akan su, ya riƙa tuhumar su, ya riƙa zargin su a lokacin ana kashe mutane, ana ɗauke mutane, ana kaza? A yau ma gashi the same abin da ake yake faruwa a can, a yau ma ana yin shi a nan a waɗannan gwamnatocin. Me yasa Malam Murtala baya magana akan Dauda Lawal Dare? Me ya dalili? Don Allah bana son ka yi zagi mai zagi. Yanzu duk a cire na gaya mai magana, yanzu tambaya ce a amsa don Allah, me yasa duk irin kisan da aka yi zamanin Matawalle ana yin ta a yau a gwamnatin Dauda? Duk irin kidnapping ɗin mutanen da aka yi a zamanin Matawalle a yau ana yi, mafi karanci ka ce ana yi daidai da daidai da abin da aka yi a waɗancan gwamnati ana yin shi yanzu. In ma baka ce ya karu ba, to sai dai ka yadda ana yi daidai da daidai. Wai me yasa don Allah Malam Murtala Asada baya magana, baya zargin Dauda Lawal Dare, baya magana akan shi, baya tuhumar shi da ta'addanci, baya tuhumarsa da sakaci ana kashe mutanensa? Me yasa? Me dalili? Shikenan fa abubuwan da nake son a magana akai. Don Allah me yasa? Wannan ita ce tambaya ta biyar. Don Allah amsa mun. Kai mai sauraron sa da mai saurare na da kake tuhuma ta da rashin adalci da goyon bayan ɗan siyasa, to don Allah, shi tunda ba goyon bayan ɗan siyasa yake ba, shi tunda ba tare da wani yake ba, ai in duniya da gaskiya ya kamata a samu bakinka yadda ka taɓa wancan akan matsalar tsaro, a samu ga wani ma kana taɓa shi akan matsalar tsaro. Me yasa wayo ya ja bakinsa ya shiru akan Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara na yanzu, amma yake ta magana akan Matawalle? Don Allah me dalili, kuma me yasa, kuma me dogararsa, kuma me hujjarsa? Shikenan, sai ce tambayar da nake yi a daidai wannan gabar. Wanda ya shirya amsawa, don Allah ƙofa a buɗe take. In na gama live ɗin nan, a ƙarshe zan saka nambar waya. Wanda duk ya ga zai iya amsa tambayoyin nan sai ya faɗi tambaya ta nawa yake so ya amsa. Kafin ka yi zagi, nake son don Allah ka faɗa mana tambaya na ta nawa za ka amsa, tambaya ta nawa za ka amsa. Tambaya ta ta shida. Me yasa Dauda Lawal Dare baya zargin gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗa? Duk da cewa kwanan nan ko sati 2 ba a ba, Dauda Dr. Dikko Raɗa ya fito ya ce tabbas sulhun da aka yi a wasu local governments, a wasu gurare a jihar Katsina, ya tabbatar da cewa an samu sauƙi kuma an samu zaman lafiya. Wannan da harshensa haka, rubutun na nan akan wayata da yi a shafin BBC. Wai me yasa ba mu ji Malam Murtala ya fito ya soke shi ba, ya tuhume shi, ya ƙaryata shi, ya zarge shi da ta'addanci kamar zargin da yake wa Matawalle dan yayi sulhu? To ga sulhun da ake a Katsina, kuma gwamnan Katsina ya fito ya ce akwai alkhairi ciki kuma ya haifar da sauƙi. Don Allah kar ai zagi, ni ma ban yi cin mutunci ba, na bari, amma a amsa min tambaya ta. Don Allah me yasa Malam Murtala bai soki abin da aka yi na Katsina ba, bai soki gwamna Dikko Raɗa ba? Me ya dalili? Don Allah a amsa min wannan tambayar. Me yasa? Tun da faɗa yake da sulhu, da kuma sulhun da Matawalla'i, kuma sulhun da Matawalla'i shi yasa ka zarge shi da ta'addanci. To gashi an yi a Katsina, an yi a Batsari, an yi a wato Jibiya da wasu local governments na jihar Katsina, har sai da ta kai gwamnan ya fito ya ce tabbas guraren da aka yi sulhun nan an samu sauƙi kuma an samu zaman lafiya.
To me yasa ba mu ji Malam Murtala ya fito ya soke shi ba? Don Allah muna tambaya, mai dalili? Don Allah in shi ba zai amsa ba, a samu wanda duk masoyansa da masu bugo mu waya, don Allah a samu wani ya amsa. Tambaya ta shida kenan. Tambaya ta bakwai, ban san bidiyon ya tsawo. Wai waɗannan abubuwan da Malam Murtala yake zargin wane da wane da wane da wane, ka zo kullum in ka zo a farkon karatunka ko a ƙarshen karatunka sai ka tsaya ka yi tsokaci, kana tuhuma. Wannan tuhumar da Malam Murtala ike wa mai girma Matawallin Maradun, ministan tsaro na ƙasa ko ƙaramin ministan tsaro na ƙasa, wai don Allah, na yi wannan tambayar ita ma a wancan bidiyon nawa, wai don girman Allah, me madogaran Malam Murtala cikin Alƙur'ani da Sunna da ya halatta mai fitowa ya riƙa zargin mutane da bibiyar sirrin mutane? Don Allah, a Ƙur'ani da Sunna, don Allah ina ayoyin da suka halatta ka fito kana bibiyar sirrukan mutane ko wasu ayyuka na mutane, kana yaɗa ma duniya, kana zargin su? Don girman Allah a karanta min aya da ta ce a yi haka ko hadisin da ya ce a yi haka. Mu dai asali abin da muka karanta shine Allah ya hana. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Wani gun ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Wannan duka ban san ma kawo ayoyin, inda tambayoyin nake so idan wani ya zo ya amsa, to kuma nan ne sai mai zube ban ƙwarya ya kawo ayoyi na kawo ayoyi. Amma dai don Allah a gaya min ina nassin da ya halatta wa Malam Murtala fitowa ya ta taɓa mutane, ya ta zargin shugabanni. Don Allah, wannan zargin da yake wa Matawalle da wannan tuhumar, don girman Allah ina nassi na Alƙur'ani da ya ɗauka ya nuna haka? Kuma don Allah, shin da sigar nasiha yake yi musu ko da sigar tuhuma? To akwai dalili na Alƙur'ani da Sunna da ya bashi dama a matsayin shi na malamin addini ya tuhume su? Don Allah in akwai, a zo a karanta min gurin. Wallahi ni ba sani ba, jahili ne ni, wallahi na jahilci gurin. Wannan ita ce tambaya ta ta bakwai, me madogararsa? Tambaya ta ta takwas zuwa ga shi Malam Murtala: don Allah waɗannan surutan da yake yi, da wannan haushin da yake, da wannan zarge-zargen da yake, da wannan tuhume-tuhumen da yake yi tun Matawalle na gwamna har zuwa yau, don Allah ina son samu, don Allah amfanin me ya haifarwa da al'umma? Natijar wannan surutun nashi, fa'ida da amfani da aka samu a cikin al'umma, in ya gama karatunsa ya fito i hargowa, ya ihu, a yi kabbara, wani ɗan ta'adda ne, mun san turin zabbanni. Don Allah wannan da'awar, wannan kiran, don Allah wacce natija ya samar daga shekarun da Malam Murtala ya fara zuwa yau? Don Allah wanne fa'ida, wanne amfani aka samu a cikin al'umma? A zo a gaya mu, a gaya mu abin da ya samu. Don Allah ya sa matsalar nan ta ƙare ko ma ƙaruwa take yi? Ya sa matsalar nan ta ragu? Ya sa sojoji sun kama Matawalle? Ya sa DSS sun kama shi? Ya sa an daina kidnapping a Kano, a Zamfara, ko a Katsina, ko a Sokoto? Don Allah wai maganganu na nashi da har ake ganin jarumi ne shi, wani ƙwaro ne, wani hero ne, don Allah wanne fa'ida, wanne amfani waɗannan maganganun nashi suka samar mana daga fara su zuwa yanzu? Tambaya ta ta takwas kenan. Tambaya ta ta tara shine, wannan tambayar tashi ce da ta masoyansa da ta magoya bayansa: wai me yasa kai ya halatta ka yi magana akan mutum, ka yi magana akan mutane, kai ya halattan maka duk babban da ka so ka yi magana akan shi, duk malamin da ka so ka yi magana akan shi, kai haka ya halatta, kana da hujja? Amma me yasa kai bai halatta ba a yi magana akan ka? Me yasa in an yi magana akan kai ta zabura, kai ta kama kame, ko kuma yara suka su ta kira, ko kuma mutane su ta kira? Wai me yasa kai ya halatta ka taɓa mutuncin duk wanda ka so, ka kira mutum jahili, Kira mutane karnuka, ka kira mutane kaza, kai duk ya halatta ka yi wannan. Wai me yasa don Allah kai bai halatta a taɓa ka ba? Me yasa? Ku amsa min ku masu tambaya. Akwai wani a ƙasan nan wanda shi bai yi attempting na yin magana a kan shi ko taɓa mutuncinsa ba? Tambaya ta 10, ta tara, eh, ta tara na faɗa ko? To tambaya ta 10 na faɗa a ƙarshen bidiyo na wancan, na faɗa, yanzu zan sake maimaitawa. Idan an samu shaida da dalili ƙarara, ƙila a ɗaga min receipt haka, a ce ga receipt na an sayo makamai ko bullet ko bindigu, kuma da sunan Matawalle da signing ɗinsa, an ba wa Bello Turji ko an ba wa Halilu Sububu ko an yi kaza. Na ce in an na samu dalili ƙarara da yake nuna mutumin nan an kama shi da sayo makamai da ba wa 'yan ta'adda, na ce na yadda. Amma bai yiwuwa ka zo kana tuhumar mutum da ta'addanci ka ce wai ya siyo motoci Hilux, kowa ya san ba a yaƙi da Hilux, ka ce wai ya siyo dusa, ya sai shanu. Ce to wannan ni ban yarda da wannan a matsayin dalili ba. Ita ce magana ta. Waɗannan su ne tambayoyi na guda 10. Don Allah duk wanda ya ji babu daɗi ya yi haƙuri, wanda ya ji ba zafi a ransa ya yi haƙuri, amma a yi haƙuri a amsa min tambayoyin nan. Kuma ga nambar waya nan zan sa, zan ba mutum biyar dama saboda lokacin la'asar ya kusa, kuma na riga na fara program ɗin, ga wayata za ta samu matsalar caji. Bari in sa caza in cire mic. Da haka wanda duk yake ganin waɗannan tambayoyi nawa guda 10 zai iya amsa su, ƙofa a buɗe take. Ga tambayoyin nan zan ɗora mana su, kuma zan ɗora nambar waya da za a kira ta kai tsaye wadda za a iya samu. Wannan su ne, ba na son ka ce zagi ko kaza, a'a, duk a bar maganar zagi. Taho don Allah ka amsa abubuwan da na kai, shikenan bas. In zagi ne kowa ya iya, kuma akwai shi a kowace irin kasuwa. Ga nambar nan zan haɗa, ga ta nan zan sa a sama saboda masu buƙata. Zan ba mutum biyar dama kaɗai insha Allah. Ga ta nan za a iya kiran 090 39 51 71. Ina zuwa. Za a iya kiran 080 93 96 62 48. Za a iya kiran wannan lambar wayar, ga ta nan. Ga ta nan za a iya kira, wanda duk ya ga zai iya amsa ɗaya daga cikin tambayoyin nan nawa, don Allah bismillah. Sai ka faɗi tambaya ta nawa kake so sai in faɗa maka. Ga namba nan 08093966248, 08093966248. Ga ta nan, za ka iya kira, za ka iya samu. Eh, ga number can na sa mana a sama ne, ba a comment section ba. Wanda zai kira zai iya kira insha Allah. Kuma ba za ku iya kira ba, dama zagi kawai kuka iya a comment section.
Amma ba za ku iya zuwa ku kare shi ba, to kaga ya nuna ba da gaske kuke yi ba. Ya nuna ba da gaske kuke yi ba. Ko bayan nan sauka mutum in ya ga zai iya kira, zai iya kira. Insha Allah. 080 93 96 62 48. Ga ta nan a comment section ɗin mu. Na aji. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Jabalus Sunna. Ya gajiya, ya al'amura? Ko kana tare da ni a program ne? To ban san ko ka zo amsa tambaya daga cikin tambayoyin da nema Malam Murtala ba.
Na dai kira ne kan ma fatan alkhairi da addu'o'i.
Masha Allah, to ina godiya.
Da na ji program ba cin mutunci, tambayoyi.
Tambayoyi ne, babu cin mutunci, babu zagi, babu komai.
Babban matsalar da mu muke aukuwa da su musamman a arewacin Najeriya, Malam Albaya. Duk wanda zai zo da cin ma shugaba mutunci, to babu wani su talakawa da yawa cikin Najeriya suna ga babu na gari sai shi.
Haka haka.
Sannan kuma wa'innan tuhume-tuhume a duniya a gidan karatu, babu wani malami a gidan karatu da zai iya zuwa ya kare Malam Murtala da cin mutuncin mutane da ke.
Gaskiya ne.
Da kuma tuhuma.
Bluetooth mode.
Najeriya. Idan ɗan uwanmu ya samu wata dama, ba mu iya mai fatan alkhairi da addu'a, bakin mu ke kai ƙasa.
Haka haka.
Misali, minista Malam Isa Ali Pantami.
Ya isa abin misali.
Tun da yake minista, malam, mu ne 'yan arewa, musamman musulman arewacin Najeriya.
Ƙwarai. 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 Na'am.
Tun ran da annabi a duniyar karatu nan, ina miƙa tahaddi ne ga dukkanin wanda ya ga ya isa gidan karatu a duniya. Tun ran da annabin Allah ya yi wa fati. Ka kalli abin da ya faru a Saƙifata Bani Sa'ida. Ta taɓurzar da aka yi, duk da an kawo ƙaryayyaki irin su Abu Mikhnaf waɗanda suka rubuta tarihin ƙarya. Amma da kalla malam ta taɓurzar da aka yi. Aka samu mutane da suka samu matsala, suka kalla Jamal da aka yi da Aisha da Aliyu. Ba abin da ya dakatar da Jamal ɗin nan sai sulhu.
Ƙwarai.
To kuma a ciki akwai waɗanda ba su yarda da sulhun ba. Sai mutum ya ɗaga Qur'ani ya ce sulhu sulhu, sai wani ya harbo shi da kibiya, irin yadda su Malam Murtala yanzu suke.
Allahu akbar.
Yanzu da kira da malamai ke yi a sulhu, sai su ga ya za a yi su samu wannan dami da su mai allegation, su ce ai ɗan ta'adda ne, ana zargin shi. Su wawantar da kwakwalan mutane domin su yadda cewa wannan
Welcome to Happy Life. Bluetooth mode.
maganar banza ce.
Ƙwarai.
Su ne ba su cin kuɗi, su ne mutanen kirki, da mutanen ruwansu da wasu su ai na Allah ne, sai mutane su yi tsammanin na Allah.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Sai da Allah, Malam Albayan, ni ma zargi nake yi. Malam Murtala ina zargin wasu yake ma aiki, amma ka san ana zargin
Ƙwarai.
Ai yadda ya ce to wai bai halatta kai magana a mumbari ba. Maganganun da ya a mumbari.
Ƙwarai.
Aya ko hadisi da ta bashi dama ya wancan magana ita ta baka dama.
Shine.
Shi ya halatta ya hau mimbari ya zargi, ya maganganu, amma wai kai kuma ka fito ka nuna kuskuren abin da ya yi, shi wannan shi bai halatta ba. Kaga wannan ai rashin adalci ne, tiska idan ismatun diza.
Kwarai, kai da yanzu ka fito kana magana, wai sai a ce wai wani kake ni yanzu ina mika challenge duk duniya live kake yi, na san ana ci. Yanzu na taɓa mu'amala da ta dukiya ko an taɓa haɗa kai da ni an ci mai dukiya duk duniya, wanda wani ya zo ya ce na ci amana shi da dukiya kuma na ce.
Ah, to yanzu cikin yaran da suka kira ni, yaran nashi, akwai wanda ya ce ai turo mu aka yi kuma kuɗi aka bamu. Na ce to ina son don Allah ya rantse akan abin da ya faɗa. Ya rantse da Allah cewa kuɗi aka bamu kuma turo mu aka yi. Na ce in ya rantse, ni ma zan rantse. Ni kuma in ce in ƙarya ne, ba wanda ya turo mu. Kuma in yi dukkan rantsuwar da musulunci ya yarda a yi. Ni da shi, wanda duk yake maƙaryaci, mu je Allah rantsuwa ta ci shi. Na ce mai na shirya ya rantse, in ya shirya ya rantse ya gaya min. Wai sai dai wai shi ba zai iya rantse ba. Na ce to ai, na ce in ba za ka fara ba, ni in fara. Ya ƙi yadda. Duk duniya in akwai wanda ya turo ni in yi wannan abin, idan ya rufa min asiri, duk abin da nake nema duniya da lahira kan Allah ya bani. Ka gani? Ba haka ake rayuwa ba. Wai su sun ɗauka tun da ba sa iya yin wani abu don Allah, sun ɗauka kowa ma bai iya yin abu don Allah. Ya za a yi mutumin nan ya zo ita maganganu a ce ƙololuwar hujjar shi shine ɓarawo ɗan ta'adda? Ah, idan ku masu saurare ba ku da hankali, mu muna da hankali. Dole ka zo ka auna abu a ma'auni, dole ka ɗora abu a ma'auni.
Kuma zai ɗauki wannan ma'aunin ne ya ce zai ɗan ta'adda za a iya ansa shi ga shi ma Turji ya fito ya bayani ya batun magana.
Shikenan, ka gani, ya karyata abin da suka faɗa. Da haka wannan dole ne a yi magana akai, babu wani dalilin yin wani rufe-rufe. Kuma ina Allah ya halatta dan yana dan uwan mu malami mu goyi bayansa akan ƙarya, amma kuma mu je mu kayar da ɗan siyasa akan abin da mu mun san da ake ana tuhumarsa ba gaskiya bane? Sannan ni yanzu na faɗa cewa dalili na yin wannan magana, ni na yarda da sulhu, na kuma yarda da maslaha, hanya ce ta karewar wannan matsalar. To Malam Murtala kuma akan ta yake zargin nan. Ko da na ce waɗanda ya tara jahilai, ba wai kuskure ne dai ba, ni ina sane da abin da na faɗa. A sun jahilci me ake ce sulhu, sun ɗauka sulhu kawai mutum ɗaya ne yake yi sai a je a zarge shi. An taɓa yin shi ba jami'an tsaro ko wani ɓangare?
Kwarai kuwa.
Allah shi kiyaye.
Waɗanda suke cewa ba su yarda da sulhun ba, wannan aƙida ce ta Khawarij. Lokacin da aka je Siffin tsakanin su Sayyidina Aliyu da su Mu'awiya, waɗanda ba su yarda da sulhun ba, daga ƙarshe su ne suka tafi Nahrawan, suka kafa sansani, suna su zagi Aliyu, su zagi Mu'awiya. Shi ne Sayyidina Aliyu ya yarda da sulhu ma suka ce da ya bi musulunci.
Haka yake, haka yake.
Suke zubin malaman da suka yarda da sulhu yanzu.
Ƙwarai.
Ma kai da sulhu za a ce kai dan ta'adda ne. To ai malam mutum kan ayyamu ne. Abubuwan da suka faru a baya suke mutuwa. Irin nizamta ma Sayyidina Aliyu da aka yi lokacin sulhun shi da Mu'awiya, aka zaɓe suka koma Nahrawan, suka tattare, da ƙarshe suka koma wasu daga ciki, har a ciki ne fa aka samu Abdulrahman bin Muljam al-Muradi. Shi ne ya kashe Sayyidina Aliyu. To ina ga in ta kai ta kai za mu ɗauko ire-iren waɗannan ƙa'idoji.
Dole.
Da magana ce ta karatu.
Ƙwarai kuwa.
Ba taɓa kurin mun fi kowa karatu, amma kai dai baka yi zan kalli idan baka ce ba mu san karatu.
Wannan gaskiya ne.
Wannan dabban mutane su shigo.
Eh, a'a, zan yanke haka ai ba za su iya shigowa ba, saboda waɗannan tambayoyi, na rantse da Allah sarkin da ke busa numfashi, na rantse da Allah ko shi ba zai iya amsa su ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Gaskiya ne.
Balantane mai kare shi, wallahi ba za su iya ba. Duk iya abin da za su iya kenan zagin shi ma ya je yi rubutu akan mu, ko ya ɗauko bidiyon Turji ko wani kamara ya ɗora, amma wallahi ya fito dai ya kare, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai iya ba. Kuma ba cin mutunci ba zagi, ga sunan in an iya a amsa su, in an amsa su mu kuma wallahi shikenan za mu zo mu goyi bayansa, ba shikenan ba? Allah ya sa mu dace. Lokacin sallah yayi, ai za mu je mu yi sallah, malam.
To insha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Allah ya mana tawfiki. Insha Allah. Na'am.